Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau ina ɗauke da muhimmi kuma ƙwarya-ƙwaryan bayani akan wani magani wanda dukkanin mazaje ya kamata a ce sun san shi. Dalilin da ya sa muka yi wannan shiri take da suna Sa Amarya Kuka, za ku ji dalilin ɗaya bayan ɗaya, kuma za ku yarda da ni akan cewa lallai maganin ya cancanci wannan suna. Babu shakka ana samun matsaloli kala daban-daban daga ɓangaren mazaje. Wani za ka samu zai yi aure, amma kuma ba ruwansa da tunanin ya zai yi ya yi amfani da magunguna da zai wanke mararsa don samun ingantaccen kuzari don kar amarya ta raina shi. Kuma ku sani su a gurinsu, ma'ana su mata, tsume-tsume suke yi kala-kala musamman ga amarya. Kai kuma namiji sai ka yi zaune kana ganin kawai ba matsala, da an zo kwana ɗaya biyu sai ka ga ƙoƙarinka ya ƙare. Daga haka sai ka ga an fara samun matsala tsakanin amarya da ango. Wani ma idan aka yi rashin sa'a sai ka ga sanadiyyar haka auren ya rabu. Wani kuma in ya yi dabara, da zaran ya fara ganin matsalar sai ya wuf ya nemi magani. Eh, wasu sukan tambaya wai dole ne ma sai mutum ya amfani da magani? Eh, dole ne ga wasu, wasu kuma ba dole ba ne ba. Domin kuwa kowane mutum da tsarin zubin halittarsa. Wani mutumin Allah ya zuba masa tsagwaron ƙarfi ta ɓangaren mazantaka. Ba shi ya yi kansa ba, kuma magani ne ya sa shi hakan ba. Kawai haka Allah ya yi shi. Wani kuma sai a hankali. Amma mafi yawan dalilan da suke tilasta mutane akan sai sun nemi magungunan sun yi amfani da shi, akwai dalilai mabambanta. Bari in kawo guda uku ƙwarara. Ɗaya daga ciki shi ne nau'in abinci wanda muke ci. Idan a Afirka kake, kai baƙar fata ne, mafi yawa a yanzu nau'ikan abinci wanda baƙaƙen fata suke amfani da shi, musamman mazauna cikin birane, za ka samu ɗaiɗaiku ne suke cin kalolin abinci masu ƙara lafiya. Idan kuma ka samu abincin mai ƙara lafiya ka sa ganyaye da shauransu, to sai ka ga an sa magi ya yi yawa a ciki, ko an sa sinadarin ɗanɗano ya yi yawa a ciki, ko kuma idan abincin ya zamanto drinks ne na sha, sai ka ga zaƙi ya yi yawa a ciki. Waɗannan su ne daga cikin irin abubuwan da sukan wato raunana mana kuzari. Wai wannan maganar fa tana aiki ne ga wanda ba shi da basir, ba shi da sanyi. Idan ko kana da basir, kana da sanyi, to ka ga babu ma buƙatar a tambayi cewa me ya sa za ka nemi magani. Domin basir zai iya raunana ka, Ya kashe ma kuzarinka, ya mai da kai hoto, ka zama ɗan kallo a gidanka. Haka sanyi ma zai iya yi wa mutum wannan illar. Haka ga su nan dai lalurai da yawa, mun sha faɗansa cikin bidiyoyinmu na baya. Dattin mara ne, ulcer wannan da kuke gani tana raunana namiji ita ma, malaria ma, typhoid ma suna hana wa ainihin namiji kuzari ta yadda zai kasa gudanar da mu'amalar aure tsakaninsa da iyalinsa salin alin. To ka ga babu buƙatar tambayar me yasa sai ka nemi magani idan aka yi la'akari da haka. Mu waiwaya baya, ‘yan uwanmu mazauna karkara za ku samu mafi yawa sun fi mu cikakken kuzari. Me yasa? Sabida kalolin abincinsu babu yame-yame da yawa a ciki. In za su yi miya, in suka ga dama ba sai sun sa mata wasu sinadaran ƙanshi, su kalolin magi-magi da yawa ba. Wani ma gishiri za a zuba kawai a kaɗa, wasu kuma ɗan farin magi ne kawai za a sa ɗan kaɗan. Wanda kai da kake birni in aka kawo ma ya ce yan yan yan, wannan abincin ai ba zai ciyu ta daɗi ba, a ba zan iya ci ba. Ta yiwu wancan abincin sai ya fi naka ƙara lafiya. Ga shi suna cin ganyaye, wani ƙila sai ya shekara a abincinsa in ba kamar salad ko kabeji ba, shi ma sabida ana siyar da su a wajejen ‘yan gayu. In ka je wajen siyar da abinci irin na ‘yan gayu za ka samu akwai irin waɗannan abubuwan. Shi ma don dalilin da zai iya ci kenan, yana ganin kamar cin wannan shi ne gayu. Amma mafi yawa ana cin ire-iren waɗannan abubuwan ne domin ƙara lafiya. Sabida haka irin su zogale, su yaɗiya, su kauci, su zure, su dinkim, dukkaninsu ganyaye ne waɗanda ake yin kwaɗonsu na gargajiya ana ci, yanzu duk mun manta da su. Sabida haka idan aka mutum da zai koma baya ya riƙa amfani da irin waɗannan, zai ji canji a lafiyar jikinsa insha Allahu. Don common yaɗiya wannan in mutum zai samu ya riƙa yawan kwaɗonta, to in Allah ya so ya yarda ciwon suga ba zai kama shi ba. Idan kana da sanyi a mararka ba za ta bar shi ya yi tasiri a jikinka ba. Ƙwarai da gaske. Ga su zogalen nan, su tafasa, tafasa da ake rainawa ana ganin ba komai ba ce ba, ita kanta tana ƙara lafiya. Sabida haka ‘yan uwa sai a kula sosai, mutum ya yi ƙoƙari ya samu wato nau'in abinci da zai canja shi ta ɓangaren lafiya. Sannan bayan nau'in abinci akwai wato matsaloli waɗanda suka shafi lafiya. Wasu mutanen ba sa kula da lafiyarsu ta ɓangaren wankin ciki ne, wani sai ya yi shekara 5 bai sha maganin wankin ciki ba, sabida yana ganin ɓata lokacin da zai yi, awa 2 da zai yi a gida bai fita ba, yana ɗan zagayawa yana ɗan wanke cikinsa ana tsuguno, yana ganin wannan ɓata lokacin kamar zai ɓata masa komai. To kuma wannan rashin ɓata lokacin sai ya sa ka yi asarar shekaru na rayuwa. Akwai dai abubuwa da yawa, amma a taƙaice muhallin shahidi zan kawo maganin da za a iya yin amfani da shi domin angwaye sababbi da tsofaffi. In kai tsohon ango ne za ka iya amfani da shi domin ka dawo sabo. Idan kai sabon ango ne, to dama naku ne maganin. Akwai Wani sanannen itace a ƙasar Hausa wanda ake kira da suna gizaki. Wannan gizaki yana ɗaya daga cikin itace waɗanda suke ƙarawa mutum karsashi a jikinsa ta wannan ɓangaren. Kuma yana daga cikin irin itatuwan da ake amfani da su waɗanda suke aiki, ma'ana suke fara aiki a lokacin da ka sha. Akwai waɗanda suke cewa ai a magungunan gargajiya wai babu maganin da za ka sha ya yi ma aiki nan take, kamar yadda irin magunguna na bature masu chemicals suke. Ba haka ba ne ba. Lallai akwai abin da baka sani ba, ba za ka ce babu ba. Sai dai kawai in mutum bai san yadda abin yake ba ko bai san yadda zai haɗa ba. To shi wannan gizaki ɗin yana daga cikin irin wannan itatuwan, amma insha Allah a bidiyo na gaba zan warware yanda ake yi masa ya irin wannan aikin duka ɗauka. To amma a yanzu a mahallin shahidi, abin da ya danganci malam ango mai son sa amarya kuka, za a samu saiwar gizaki, ainihin saiwar. Sannan sai a nemi saiwar wani icce da ake kira gauɗe, sai kuma a samo saiwar ƙirya. Abu na huɗu shine dumashi. Wani icce ne mai suna dumashi, ana ce masa gab-gab, duk sunansa ne. Shi dai gab-gab icce ne mara ɗanɗano, yana ɗaya daga cikin itatuwa marasa ɗanɗano, bai da ɗaci, bai da bauri. Sannan na san za a yi ta tambaya ina ya kamata mu same shi. Shi ba wajen masu sayar da itatuwa na magunguna ake samunsa ba, ana samunsa ne wajen masu siyar da turaren wuta. Kun san akwai masu turaren wuta wanda suke auna turaren wuta, itacen turaren wuta, suna auna shi kwano-kwano ko kilo-kilo. To a gurinsu, domin shi wannan icen mafi yawa ana yin turaren wuta da shi sabida yana da ƙamshi. To a gurinsu ake samunsa. Gab-gab ba shi da wata tsada. In ka samu gab-gab, aka samu saiwar ƙirya, aka samu saiwar gauɗe, aka samu saiwar gizaki. Gizaki ɗin ya fi yawa. Misali, idan a ce, bari in baku misali da gari, duk da ba gari za a yi amfani da shi ba. Idan aka sa gizaki garinsa cokali 2, to duk ragowar sai a sa cokali ɗaɗɗaya. Sai a haɗa, a sa citta, kanumfari tare da fasakwari. Shi ma fasakwari wani ɓawon itace ne wanda ake siyar da shi a wajen masu sayar da citta. In aka samu fasakwari, citta da kanamfari, kun ga abu uku kenan. Can kuma ga waɗancan itatuwa guda huɗu sun zama bakwai. Sai a haɗa su a ɗora a wuta a dafa, a yi ta dahuwa, a yi ta dahuwa, sai sun yi dahuwa sosai sosai. Sannan a sauke a tace. Ana kaman saura sati ɗaya ko kwana 10 bikin mutum, sai a bashi ya ci gaba da sha, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Idan ma tsohon ango ne, sai ya yi hutu na sati ɗaya, sai ya sha wannan maganin. Insha Allahu za a yi addu'a da fatan alkhairi, kuma za a yi mamakin yadda abin zai zama, wato mutum ya dawo da siffarsa ta asali in Allah ya so ya yarda. Sabida haka wannan shi ne maganin da ake kira sa amarya kuka. A taƙaice zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.